Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 12. Ina ka kai kuɗin da ke akawun ɗinka? Shiru yayi don baya da amsa. Anya Mahmud, almubazzarancin da kake yi ya ma kyau kenan? Duka duka yaushe Hubbi ya tura maka kuɗi akawun ɗinka don kawai kai hidimar karatu, amma shine baka yi ba, ka raba wa 'yan iska mata da abokanka? Kai ga ɗan alhaji mai kuɗin banza ko? To hakan yayi maka kyau, kuma ma ga uban da zai baka dukiyarsa ka la'anta. Haka momi sai ta faɗar ta, bai sake tarin kirki ba dan ya san bai da gaskiya. Suna isa gida ta tashi, Ruma Sa'u buɗe ido tai cike da jin barci. Momi, nan ina ne? Gidanmu ne. Wannan mai kyau ɗin? Eh, sai ma kin ga ɗakin ki komai purple da white irin na 'yan gata. To momi, kai ne in gani. Yanzu kuwa to da bismillah. Fitowa ta yi, bakinta na motsi, suna haɗa ido da Mahmud. Ta ce, "Uncle Mahmud, dan Allah ka riƙa yin dariya, ka daina ɗaure fuska. Allah baka yin kyau, kuma ni tsoro kake bani." Keep quiet! Wuce mu je, ban son yawan surutu. Momi ta katse tare da nufar ciki. Da sauri ta kamo hannun Momi tana waiken Mahmud ɗin, wanda ya zube hannayensa cikin wandon fuskar. Cikin wandon fuskar sa babu yabo babu fallasa. Bayan ta sha kunun tsamiya, dan shi ta ce tana jin sha, kuma cikin yarda Allah ba ta yi amai ba. Ta matso ta kwanta jikin Momi wacce ke duba jarida. Momi, ina Daddy? Yana ofis, an jima kaɗan zaki gansa. To, ina ɗayan nan mai kyau wanda shi ma baya dariya amma ya fi Uncle Mahmud kirki? Wato shi kin manta sunansa kenan. Bari in tuna. Ta yi shiru tsawon lokaci, sai ta zabara cike da tsoro. Momi ta riƙe ta gam tana tofa mata adda. Sai da ta ga ta dawo natsuwarta sannan ta sake ta. Ta zame saman rug ta yi da ciki tare da limshe ido ta ce, "Momi, Momi, ihu na ji mai firgitarwa, shine tsoro ya kama ni." In kin ji haka ki ci adda, kin ji? To me zan ce? Ayatul Kursi za ki karanta. Ni kan ban iya ba. Ta furta cikin tura fuskarta saƙon hannayenta. Tashi ki gara kwanciya, ba kyau yin rubda ciki. Tashi ta yi tana murza idanu wanda suka canza kala. Da gobe malam zai koya miki karatun addini da na boko. Sannan ina son da kin ji an kira sallah ki tashi ki ta cikin lokaci. Dan mai wasa da sallah bai gane karatu. To momi, zan yi dan ina jin daɗi in ina yi. Da kyau dota. Wata rana za ki zama malama kina koya min karatu. A'a, Uncle Mahmud zai riƙa yi ma wa'azi da ya daina fushi. Naji, tashi ki ta fito ki kwanta, ga idanunki nan sun yi ja na jin barci. Tashi ta nufi ɗakin ta wanda babu ne kaɗai babu a ciki. Tana shigewa Daddy na yin salama. Da sauri momi ta tare sa suka rungume juna. A saman kushin suka zube, ya dube ta cike da kulawa. Dear, ya kuka dawo? Fine, ya ofis da jama'a? Alhamdulillah, masha Allah. To mu je ka watsa ruwa ko? Okay, mu je matar Ahmadu. Ƙawar Ahmadu kuma ƙanwarsa ba, ta ambata cikin siririyar dariya. Yes, kuma maman Ahmadu insha Allah. Oh, tunda an samu Rumasa'u, yanzu Ahmadu kuma aka komawa kenan? Eh, kuma twins nake so, Ahmadu da Muhammadu. Allah ya kawo masu albarka. Amin ya rabbi. Ina diyar take? Ta shiga barci ne. Da yammacin nan kuma Aminatu maganin yamma ta sha, shi yasa kuma ka san dakto ya ce in tana jin barci a barta ta yi. Hakan ma zai taimaka wurin dawowar tunaninta. Ni kam Aminatu sai na ji ban son ta dawo tunanin, saboda za ta iya komawa silent, damuwa ya ishe ta. Ni ma ina yin wannan tunanin, dan da alama tana da kulafacin uwa, tunanin mahaifiyarta zai iya takura ta. Shine hasashe na nima. Hubbi, mu dai mu ta mata addu'ar ganin ta haihu ba tare da wani lalura ya same ta ba, dan shine yanzu a gaban mu. Allah ya sauke ta lafiya. Amin. Mu je na taimaka maka, ka zo mu yi ta akan Mahmud. To me kuma mai babban suna yayi? Zaka ji son yan labai. Ta farta tare da nufar bedroom nasa, ya rufa mata baya. UK. Dr. Hamid Hayatuddin ne ke rarrashin budurwarsa wacce take rera kuka kan zai kawo ziyara ƙasarsa ta haihuwa. Labiba, ki shiru mana, ba wai na tafi kenan ba. Zan dawo na ci gaba da aikina, kuma a ko ina nake kina raina. Yaushe zaka dawo? Da na dawo aikin hajji zaki gani. Honi, gaskiya lokacin yayi yawa. A can fa za ka yi azumi kenan. Insha Allah bana a ƙasa ta zan yi ibada. Zan biyo ka Allah, dan ba zan iya zama babu kai a tare da ni ba. My Labiba kes.
Ga mami, Little Ruma, Nuri, Jawad da sauransu. Amma ki ce ba za ki iya zama ba dan na tafi ganin gida? Honey, ba za ka gane ba. Ya matsayinka yake cikin ruhina ba. Wallahi wata rana har mantawa nake ina da su mami a tare da ni, musamman idan kana gabana. Godiya nake da wannan karamci, ni ma ina jin ki a raina fiye da hasashenki. Dan Allah ki yi shiru, kada kanki ya ciwo, gashi likitan naki zai tafi ko? Please honey, stop saying that. Dare na ɓaci yake in na cika ambaci tafiyar nan. Kin gane ko malami ba? Abin da ya kama kenan in tafi, na ga su momi ba wai su yi ta zuwa gani na ba. Ni ban taɓa komawa hutu ba. Kin ga tunda na zo yake suke kawo min ziyara har na kammala karatu. Ko da na samu aiki sun zo taya ni murna. Shi yasa na nemi hutu mai tsayi don in samu damar yin ziyarar dangi. Daga ƙarshe na ziyarci ɗakin Allah sai na dawo. Ni dai ka dawo kafin aikin hajji sai mu je tare ta nan. Labiba Daru. Faɗin Little Ruma. Tura baki ta tare da kau da kanta, ya kamo hannunta ta narke murya. Me za ka bani don ya ɗebe min kewarka idan na tuno? Anything you want. Promise? Yes, I promise. In dai bai fi ƙarfi na ba. Bai fi ba, sai dai na san da kamar wuya in same shi. Me shi? Hannunsa ta kalla sai ya zare zabban azurfan da ke yatsarsa mai ɗauke da harafin sunansa H. Ya riƙo hannunta zai sanya mata, ta ja baya. Kallonta ya cikin alamar tambaya. Ta lamshe ido, hawaye suka zubo mata, ya miƙa yatsunsa biyu share mata su. Please Labiba, sanar da ni abin da kike so, kada in rasa jirgi. Awa nawa ya rage ku tashi yanzu? 2 hours and some minutes. Ya furta cikin dubar agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Jiya masa baya ta can ƙasar makoshin maganar ta fito. Ka bani soyayyarka ko da na wani awa ne. Na tabbata ba zan manta da kai haka ba. Na san kai ma ba za ka manta da ni ba. Sannan duk rantsi ba za ka guje min ba, tunda ka san mun zama abu guda. Shiru bai yi magana ba, zuwa can ta jiyo takunsa daga nesa. Ta jiyo har ya kusa shiga bedroom nasa. Da gudu ta rufa masa ba. Ya sunkuya zai ɗauki bag, ta rungume shi ta baya. Ta fashe da kuka tana faɗin, dama na sani ba zan samu ba, yaudarar kaina nake. Tsawon 5 minutes bai ce komai ba, ita kuma bata daina kuka ba. Sai shafar chest nasa take da hannayenta ta baya, kuma breast nata sai tsinkarar suke. Ya kasa dakatar da ita duk da ya san haramcin aikata hakan. Mai Labiba, kina son bata ko? Ya ambata muryarsa na rawa. Manno ƙirjin nata ta kuma yi da allon bayansa. Ramsa ido ya cikin ambatan sunar Allah al'alimu domin neman tsari daga kaidin shedan la'anani. Labiba, sake ni kada ranki ya ɓaci. Ya yi maganar cikin fushi. Maimakon ta sake shan sai ta kuma fashewa da kuka tana cewa, oke can, na amince. Na amince. Hamid, ka taimake ni mu kulla alaƙa mai ƙarfi wacce ba za mu taɓa rabuwa da juna ba, ruwa da iska. Oke can, na amince. Sake ni na shirya, kin ji? Ya furta cikin sigar rarrashi. Ba musu ta sake shi tare da ja baya, amma ta kasa haɗa ido da shi. Murmushi ya saki mai sauti ganin halin da ta faɗa. Ya ɗago fuskar ta yi hanzarin kulle idanta. Matsowa jikinta sosai don har tana jin hucin breastin nasa. Jikinta ne ya soma rawa. Murmushi ya kuma saki dab da kunnenta. Ta kankame jiki, kirjinta na matsanancin bugawa. Ja da baya yana gyara trouser nasa ya ce, Labiba, wannan sabon ɗabi'ar tabbas ba yin kanki bane. Da alama gurguwar shawara aka baki. Please tell me, who told you this nonsense advice? Samha ce. Ta ambata cikin rawar murya. Ai kam na san sai ita mara kamun kai. Dan ta ga kina da natsuwa shine take son ku taru ku lalace. To ta faɗo ƙasa warwas, burinta ba zai taɓa cika ba. Domin muna tare cikin kariyar addar iyaye wanda ita ta rasa shi. Hamid, baka fahimce ta ba. Ba shine manufarta ba, wai ta ga zaka tafi. Ai dama ba zan taɓa fahimta ba, don haka ki rufe min baki da zancenta ko in kwaɗa miki mari na. Mara wayo kawai. Ya katse ta cikin hargagi. Da sauri ta zauna gefen bed ta sunkuyar da kai, sai jin hanci take, jikinta na ci gaba da rawa, sai kuma ta bashi tausayi. Ya san ko me ta so da ƙaunarsa ne sanadi. Nan nasa ya zube gabanta, ya dafa shoulder nata, ya kira sunanta a hankali. My Labiba, look at me. Dagowa ta ta kalle sa, hawaye na bin cheek ɗinta. Duk ta muzanta, wani irin kunyarsa take ji. Girgiza mata kai tare da matsa kafaɗinta kaɗan, ya saita murya zuwa sigar lallam ya ce, Mai Labiba, ina so ki sa a ranki, Hamid yana son ki, ba zai taɓa rabuwa da ke ba.
Duk rantsi sai kin zama matarsa da sunna da yardar Allah. Fata na ki tsare martabarki na ɗiya mace. Kada na tafi wani yayi nasarar yaudarar ki da daɗin baki, ya amshe abincin ƙahonki kuma cikar martabarki a ko'ina, domin shine ke alamta mace mai aji da ballagaza. Ki sani, ita mace tamkar lemon zaƙi take, da zarar aka tsotse ruwansa an gama morarsa, sai a jefar da ɓawon. To haka mazaje ke yi wa mace da sun gama morarta suke so jifarta da kalaman ɓatanci, a ƙarshe su yi mata korar kare, in kuma sun yi alƙawarin aure ba sa cikawa saboda sun gama da ita, ta koma tsohuwa sabuwar til suke muradi, yayin da ita kuma sai ta rasa martabarta na har abada. So kada ki bari shi ɗan da danginsa su ruɗe ki, ki samu raunin imani ki aikata abin da har ki mutu ba za ki daina dana sanin ba. Ya ja numfashi cikin kallanta, ta yi hanzarin kau da kai gefe, tana kuka mara sauti domin kalamansa ya tunatar da ita mugun wautar da ta so aikata. Labiba, na san kina da matsala na sha'awa tun ba yau ba, to ina so ki jajirce ki yaƙi dukkan dare da zai jagoranci faɗawarki ga halaka. Ki yawaita azkar ɗin la haula wala quwwata zuwa ƙarshen ta sau 10 safe da maraice. Hasbunallahu wa ni'mal wakil zuwa ƙarshen ta sau 450. Shi ko sau ɗaya ne a rana bayan sallar farilla. Sannan ki yawaita ambata sunayen Allah a duk inda kike, sannan istighfari ya zama abin da ya zauna a harshenki a fili ko a zuci. Ya kasance kina yawaita ambatansa, kuma in kika ji sha'awar ta motsa miki sai ki ƙara ƙaimi wurin neman tuba, sannan ki soma azumin nafila don neman kariya daga sharrin zuciya da iblisai. Insha Allah ina dawowa maganar auren mu zai tabbata. In yaso kina kammala karatunki sai ki tare. Na gode Hamid, da yarda Allah zan yi aiki da shawarwarinka. Allah ya dawo da kai lafiya. Amin. Rubuta min adres ɗin gidanku a Abuja. Ina son halarta kafin in dawo, wataƙila ma tare da daɗi za mu je. Rubuta masa ta yi a fefa ta bashi, ya amsa yana tsokanar ta. Kaga amarya Hamid ɗin ba? Kulle ido ta cikin dariya. Honi, ka bar fefa kawai sai na tura maka ta SMS. Oh, kuma hakan zai fafa. Amma ki turo ta can ɗin, ai duk bai ɓaci ba, hajiya ta ko? Ka ganka ko? Ta furta cikin nuno shi da yatsa. Walwalarki nake son gani domin ganin sa na sanya ni nishaɗi. Honi, kai ma wata rana fa baka da dama. Gara fuska ya babu alamun wasa. Ta zuba masa ido cike da fargaba. Dan Allah Labiba, kada na dawo na samu canji game da turbar da muka hau yanzu, domin kin san dalilin haɗuwar mu, kuma tun daga ranar na aminta da tarbiyyarki. Ba zan ɓoye miki ba, wallahi tsoron da na gani a idanunki lokacin da Miss Kamil ya ritsa ki a ofis ɗinsa ya taka rawa wurin sanya min ƙaunarki na tsakani da Allah. Please Labiba, ba dan ni ba, ki yaƙi sheɗan don cikawa mahaifanki burinsu da ni kaina. Insha Allahu na yi ma alƙawari lafiya zaka dawo ka same ni, kuma ina godiya da ƙauna mara algus. Gyaɗa mata kai ya cikin murmushi, ya kama ta ta miƙe tsaye, ya kuma zube hannayensa saman kafaɗinta. A hankali ya ce, wai na ce ba? Da na amince mun aikata abin, in kika koma gida me zaki ce wa ma? Wallahi ban sani ba, wayyo Allah, da na shiga uku na lalace yau da jarabar mami. To inda mun yi kuma kaddara ya afka kika samu ciki, shi kuma shiga nawa zaki yi? Aiko ido ta zare, ya doki shalda nata da ƙarfi ta rintse ido. Cikin fitar sautin murmushi ya furta, yes an sami. Wayyo Allah, please honey, mu bar maganar tunda dai Allah ya kiyaye ba mu yin ba. Ni wallahi duk hankali na ma ya tashi, tsoron Allah ya kuma shiga ta. Very good. Alamun shaidan ɗin da ya raba zuciyarki ya gudu, don haka kada ki saki ya kuma yi nasara a kanki. Tam, insha Allah. Good. Da mu tafi, lokaci ya kusa cika. Bayansa ta biyo jiki a sake, wani jin kunyarsa ne yake kuma lulluɓe ta, amma ta lura shi ko a jikinsa. Bayan ya kulle gidan ne ya miƙo mata ki ajiye min. Amsa ta ba tare da ta yi magana ba. Suna isa wurin motar ya buɗe kusa da direba, ya zauna ya kalle ta. Drive us, madam. Shiga ta tana murmushi ta yi wa motar ki suka fice. Tafiyar 20 minutes ya kai su airport ɗin. Tana gyara bakin ta zame jikin sai ta limshe ido. Shafar fatar idon ta yi, ta buɗe ido, ta buɗe su da sauri. Murmushi ya sakar mata, ta maida masa da martani. Ya gyara murya cikin kallon idanunta. Mai Labiba, ba zan gaji da nusar da ke yadda rayuwa take ba, domin ita tana tafiya ce bisa juyi, sannan cikin ƙudurorin Ubangiji. Haka ne mai. Yanzu misali, Allah ya kaddara ba mu auri juna ba, sai Allah ya haɗa ki da wani abin rayuwar. To ina kuma roƙonki domin darajar manzon Allah, kada ki nuna masa abin da kika yi min, saboda ba kowa ne zai yi miki adalci kamar yadda ne miki ba. Ba yaban kaina nake yi ba, ina dai ƙoƙarin sanar da ke halin mazaje ne wanda tunaninki bai kai wurin ba. Dan mafi yawancin mazaje yanzu sun fi kwaɗaituwa da cikin mace akan riƙon amana. Da haka ki yi karatun ta natsu, kada ki sake soyayya ta rufe miki ido ki faɗa tarkon fargajaji. Dan Allah mai Hamid, ka cire maganar rabuwa. Na ce maka na tuba, abin da na ɗazun kunyar kaina nake ji. Wallahi ba zan sake maimaita shi ba har abada. Masha Allah, ashe malabi ba an san shika shikan tuba. Yayi maganar cikin zolaya. Murmushi ta tare da cije gefen lip ɗinta. Abu na ƙarshe kuma Samha, ta bi hagu ki bi dama, domin ban ga dalilin ƙawancen ba, tunda ba ƙasa ɗaya kuka fito ba, balle a ce zumunta dole ne. An gama yan laɓe, abin da kace shi za a yi. Godiya nake diya. Ya ambata tare da jan cikinta. Dukan wasa ta kai wa hannunsa suka ƙirƙire da dariya. Tana tsaye jirgin su ya ɗaga, sannan ta shiga mota. Ta kife kai saman siyarin ta saki kuka. Ji take tamkar ba ta da kowa a ƙasar UK. A cikin jirgi shi ma Hamid kewar rabuwa da Labiba ne cike da ruhinsa. Dafe forehead ɗinsa yana hasko cikar surarta. Iya mace Labiba kin kai, amma ƙaunar da ke tsakaninmu na gaskiya ce. Ba zan taɓa iya cutar da ke ba, ya ambata cikin ransa. A fili kuma ya ce, Allah ka cika mana burinmu mu zama ma'aurata. Sai ya saki marmashi ya zame kaɗan ya lumshe idanu, bakinsa ɗauke da addu'ar fatan Allah ya sauke su lafiya. To masu saurare, a nan za mu dakata.